Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake buɗe wani account na WhatsApp a cikin application ɗaya. So za ka iya buɗe account har guda biyu a cikin application guda ɗaya na WhatsApp. Ba ka buƙatar ka je ka kai downloading WhatsApp har guda biyu ko kuma ka sa dual app, a'a. Cikin application na WhatsApp guda ɗaya duk za ka yi wannan aikin. Idan baka yi subscribe na channel ɗin ba, muna so ka yi subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ka yi sharing na wannan bidiyon domin wasu masu amfana, sannan ka manta ka yi liking. Farko ka shiga cikin application na WhatsApp. So kun ga ina amfani da normal WhatsApp, bana amfani da GB. So yanda za ka yi, za ka taɓa ɗigo uku hannun dama sama, ka shiga settings. So nan wajen account ɗina, gefen account ɗina, za ku ga arrow nan hannun dama, ka taɓa arrow ɗin. Kun ga an ce add account. To wajen add account ɗin nan za ka taɓa. Zai kai ka wani page sabo da za ka sa wani account ɗin WhatsApp ɗin. So ka taɓa agree and continue. Zan sa ɗaya lamba ta. Ka je next. Gashi nan yana loading, za mu buɗe sabon account a cikin wannan WhatsApp application guda ɗaya. So kun ga gashi nan wannan ya buɗe. Ya buɗe. Idan kana so za ka yi switching ka koma wancan, ka taɓa ɗigo uku hannun dama. Kun ga wajen da aka ce switch account, sai ka taɓa wajen. Zai koma wancan. Kun ga ya koma wancan ainihin na daɗin. Idan kuma kana so ka gan su duka, sai ka taɓa settings ɗin nan. Ka taɓa wajen da ka taɓa farko ɗin nan. So kun gan su guda biyun, ta nan ma za ka iya canzawa ka zaɓi wani. Sai ka koma ɗaya sabon wanda kun gan shi nan babu chatting a kan shi. So wannan yanda muke yi kenan, muna switching account a cikin updated version na WhatsApp. Idan WhatsApp ɗinka baya yi, kai updating ɗin shi. So wannan kaɗan daga cikin surorin da suka ƙara a sabon version na WhatsApp kenan. Idan akwai wani abu gane ba, kuma magana ɓangaren comment, insha Allah zan baka amsa cikin gaggawa. Sai an jima, na gode.